Kaga wannan
Ku yadda wannan sirrin ya wuce.
Wannan bishiya ganye da kuke gani, ƙauraye kasu ce wato na tona musu asiri. Kaga wannan yadda ake, wato in kaga an sa wuka a wuya, kaga yana motsi, yana ki, kaga kamar wukan zai kare. To da wannan ake magani insha Allah. Zan ba da shi ne fi sabilillah dan al'umma Annabi su amfana. Kauraye, ku ya haƙuri, ba asirin ku zan tauna ba. Idan aka samu wannan, sai a tuka shi, a ɗebo sa da yawa, a tuka daga kasa, ana tukawa, ana tukawa, ana tukawa har tsawon daidai tsayin mutum. Sai a je a daka shi, a daka shi, a daka shi. Idan aka daka yayi gari, idan aka daka yayi gari, a riƙa shansa da nono ko banda kunu, da nono ko banda kunu. Amma idan an zo ɗiba maganin, ba a zuwa da ƙarfe, sannan kuma ba a zuwa da ƙarfe a jikin mutum kwata-kwata. Haka za ka zo ba ƙarfe. Duk abin da ya zama ƙarfe ko zobe ko azurfa ko wani abu daga jikinka, ba a son ka zo da shi. To insha Allah in ka sha wannan na sati guda, to insha Allah idan aka aza maka wuka ko adda, sai dai ka je yana kaman an aza ma ƙarfe, za ga na ki yana rikicewa. Eh, na ba da shi saboda al'umma Annabi su amfana. Allah ya biya mana bukatu. Duk wanda ya ji wannan ya rubuta mana Allahu Akbar a comment section. Wannan shine izinin maganin. Sunansa miyan sanya ko kuma bulalan kan hanya. Allah ya biya mana bukatu, arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.